Za mu yi muku bayanin sirrin Fatiha kashi na bakwai, insha Allahu ta'ala.
Barka da zuwa Sabon Makabci TV. In yau ne farkon zuwanka wannan tasha tamu ta Sabon Makabci TV mai albarka, ku taimaka ku yi mana subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawar sanarwa. Ku yi mana liking, ku yi share su group group domin 'yan uwa su amfana. Mun gode da yi mana subscribe.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على نبي الكريم وعلى آله وصحابه وسلم والتابعين والتابعين بإحسانه إلى يوم الدين. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. A malamai na cikin wannan gida da shehinai da sharifai da 'yan uwana almajirai, ina mana sallama da gaisuwa irin ta addinin Musulunci, wahiya assalamu alaikum wa rahmatullah. Kamar yadda kuka ji tun a title ɗin bidiyon na cewar za mu yi wannan bayanin sirri ne, sirrin Fatiha kashi na bakwai. Wannan shine kuma na ƙarshe insha Allahu ta'ala. Idan har ka riga ka samu na farko, na ɗaya kenan, da na biyu, da na uku, da na huɗu, da na biyar, da na shida, duk ka saurare su, to ya kamata ka saurari wannan na bakwai ɗin, domin ta haka ne aikin naka zai tafi daidai da daidai, kuma ta haka ne za ka iya yin nasara a kan wannan sirri mai girman gaske da muka bayar. Wannan ismul azim ne mai girman gaske sosai da sosai insha Allahu ta'ala. Sannan kamar yadda za ku ga a 'yan kwanakin nan wasu abubuwa suna canja a wannan channel tamu mai albarka, muna masu matuƙar baku haƙuri. Muna yin hakan ne ba don komai ba sai don mu ƙara faranta muku sosai da sosai, saboda subscribe ɗin da kuke mana muna jin daɗi, yana ƙara mana ƙwarin gwiwa. Muna masu yi muku godiya. Allah Tabaraka wa ta'ala ya saka muku da alkhairi. Da waɗanda suka yi mana subscribe da wanda ba su yi mana ba, muna masu yi musu godiya. Allah subhanahu wa ta'ala ya saka da alkhairi, kuma sannan Allah Tabaraka wa ta'ala ya sa sarkan da muke bayarwa a jarraba kuma a dace bijahi sayyidul anam. To kamar yadda muka sani, wancan na farko mun ce ana yin sa ranar Laraba, na biyu ana yi ranar Alhamis, na uku ranar Juma'a, na huɗu ranar Asabar, na biyar ranar Lahadi, na shida ranar Litinin. To wannan shine na bakwai, shi kuma ranar Talata ake yin sa. Idan ƙirgar dare za ka yi, in ƙirgar dare za ka yi, kaga ranar Laraba kenan za a gama, tunda kuma aikin da daddare ake, kaga ranar Laraba za ka yi kenan. To idan ka rubuta Bismillahir Rahmanir Rahim, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim, sai ka rubuta gairul maghdubi alaihim waladdali, sai ka ɗauko wannan baƙin da kake, wannan hatimin da kake gani, sai ka rubuta. Idan ka rubuta wannan hatimi mai albarka, sai ka ɗauko wannan ya kasafa ya ido, yauwa, na can saman kenan. Sannan abin da ya sa muke ƙara faɗa muku, har da wannan ƴan uwan hatimin na gefe da gefen, duk har da su da wannan sakandamin na ƙasa, in ka lissafa shida kenan, duk za ka yi su. Saboda shi wannan sakandamin na ƙasa, muna ƙara jaddada muku, shine kira ne wannan. To sai kai wancan wuridin gairin magdubi alaihim waladdallin ƙafa 1111. Kamar yadda a hatimin farko ka rubuta misali miliyan 1, na biyu ma haka, na uku ma haka, na huɗu ma ka rubuta miliyan 1, na biyar ka rubuta miliyan 1, na shida ka rubuta miliyan 1, to shi ma wannan na bakwai miliyan 1 za ka rubuta. To idan ka rubuta sai ka wanke, ka sha, ka yi sallar ka dai muftahul amal ɗin nan da ake yi. Misali idan ka yi Fatiha, Alam nashra, Fatiha, inna anzalnahu, raka'a biyu, kai sallama, sai kai muftahul amal, salatin annabi, istighfari, hailala, duk cikin carbi carbi za a yi su insha Allah ta'ala. A to idan aka yi haka, sai ka shiga cikin wancan wuridi naka kafa 1111, gairil magdubi alaihim waladdallin, gairil magdubi alaihim waladdallin. To waɗanda ba su gama fahimta ba, akwai lambar mu ta WhatsApp da muke dora, za a iya yi mana magana ta WhatsApp ko a kira mu. Mun gode, mun gode. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.